Istighfari. Shi kuma istighfari neman gafaran ne, astaghfirullah wa atubu ilai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ku mutane, ku yi istighfari ku tuba zuwa ga Allah. Ni kaina ina yin istighfari sama da 70 kullum, ko sama da 100 a wata ruwayar. Ina yin istighfari 100. Sahabbai suka ce a majalisa ɗaya annabi yana istighfari suna lissafawa, sai su lissafa guda 100. Yana rabbi gifirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur, rabbi gifirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur, rabbi gifirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. Sai su ƙirga 100. Banda kuma sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan ka dinga karanta ta kafa ɗaya da safe ɗaya da yamma. Manzon Allah ya ce in ka mutu a tsakanin ɗayar da ɗayar to ka mutu mumini. In ka yi ta da daddare kafin gari ya waye sai Allah ya maka cikawa, to ka mutu da imani. In ka yi ta da safe kafin lokacin yamma ya yi sai ka mutu, to ka mutu da imani. Kuma kafa ɗaya kawai take wannan aikin. Sannan akwai inda ya ce wanda ya istighfari 100 da safe 100 da yamma, ya sai astaghfirullah wa atubu ilaihi kafa 100 da safe 100 da yamma, za a gafarta masa zunubinsa ko ya kai yawan kumfan teku. Akwai kuma wanda ya ce astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ko hayyul qayyuma wa atubu ilaihi, ko hayyul qayyum wa atubu ilaihi, ya karanta wannan, Allah zai kankare masa zunubinsa kuma zai masa gafara. Sannan annabi yana cewa astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfir rabbi inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. An ruwaito kala kala na istighfari da annabi yake, kuma duk mutumin da ya yawaita istighfari Allah zai masa arziki. Duk mai yawan istighfari baya mutuwa mutsiyaci ko baya rasa abin da zai kashe a rayuwarsa. Ba kafin ma a je lahira, istighfari yana jawo arzikin duniya. Shi yasa ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Istighfari yana kawo gafara ma, yana kawo arzikin duniya. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya lazanci istighfari Allah zai sanya masa mafita daga dukkan musifa, zai kuma yaye masa dukkan bala'i da bacin rai in kana yawan istighfari. Kuma ya ce madalla ga wanda lahira aka tashi ya ga littafinsa ya cika da istighfari. Duba liman wajada fi sahifati istighfaran kathiran. Shi yasa shedan ya ce na halakar da ku, sai mutane suka ce mu ko mun halakar da kai. Ice suka ce da me ka halakar da mu? Ice sabo da nake sa ku kuke yi. Ice to ku kuma da me kuka halakar da ni? Suka ce da yawan istighfari da muke bara. Muka istighfari, saban da ka sa muka yi din ayafe mana zai.